Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai kanka ba san halin da ka shiga ba.
Malam shafi.
Wallahi, tunda Allah ya baka lafiya, ita kuma ummanka Allah ya kanta da rahama. Kwantar da hankalinka. Dukkan mai rai mu kanmu da muke addu'a, wata rana kuma za mu ji inda ta tafi. Shiga cikin gida ka sa a dafa ma abinci ka ci, ka kai wanka.
Ai ƙoƙari kan fulawan da shuka ga suka ga kan ke so ga yara suna kula da gidan su tsaf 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 tsaf. Shiga ka sallama ka. Ai sai ka sallama ka. Sallama mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuma
Ya za ka ce gida ba kowa? Ka kada sallamawa ko ka taɓa ƙofar ka ji. Da ka ce ya za ka ce gida ba kowa? Gida ba kowa ne za a bar ƙofa a buɗe.
Ba kowa.
Ya za ka ce gida ba kowa?
Ba kowa.
Amma ku abin da kyauta ba. Ai wannan ba ɗabi'a ba ne. Ba halin musulunci ba ne. In yi magana da mijinki cewa zan zo gida. Ta kuma ce mutum na a gida, ta fita ba izinin mijinta kuma ta bar gida a buɗe.
Ya kai haƙuri. Ka san wannan ne, ka san ya hankalinta. Ba ta bai taɓa yiwa ta gidan mu ba tare da sanin mijinta ba.
Tabbas kuma tana da hankali.
Kila dai akwai wani abu.
To sai kun kori abu.
Sai dai inda wani abu.
Eh, amma zan kira mijin. Ha, ai ba dalili. Lafiya. A yanzu naka ina cikin gidanka ni da Ibrahim. Na zo na iske matanka ba ta a gidan kuma ta bar ƙofa a buɗe. Gate ɗin gidan a buɗe, ƙofar gidan a buɗe. Me ke faruwa? Shi kenan, dama ina ce ko ba a sanar da kai, ba sanar da kai wani abu ba ne. Wallahi na shiga farfaɗi. Gaskiya ne. Allah ya dawo da kai lafiya.
Umar, haƙuri za ka yi. Ka san cewa duk da halin da ka shiga a baya, misali, a yanzu in ka tuna da halin da ka shiga a baya, yanzu ka duba za ka samu lafiya. Saboda haka ka yi haƙuri. Kuma Umma da ta rasu, abin da suke da buƙata sai dai addu'a. Saboda haka mu ka yi haƙuri, mu tsaya kawai mu ci gaba da musu addu'a. Babu damuwa insha Allah. Dai wannan ne da kake magana, duk abin da ka ga ban maka ba a duniya nan, sai dai Allah bai bani shi ba, amma matuƙar Allah zai bani abu kuma kana da buƙata, ba zai taɓa yiwuwa a ce in hana maka ba ko me shi. Da wanda ya shafi aljihuna da wanda ya shafi jinina da sauransu duka, ka samu damuwa. Buƙata na ka daina damuwa.
Na gode. Gaskiya ne. Amma ina so ka min alƙawari ɗaya zuwa biyu.
Ina jin ka.
Ka daure ka zauna da ni zama na lumana. Mutum abin da nake so a rayuwata. Ka yi ƙoƙari kuma alƙawari da ka biya mun buƙata.
Insha Allah, kada ka samu damuwa. In Allah So yadda matuƙar kana son abu a rayuwa, duk abin da ka ga ban maka shi ba, ba ni da shi. Amma matuƙar Allah ya hore min abin da zan maka, matuƙar in dai kana da buƙata, insha Allah zan maka shi. Ka kwantar da hankalinka kuma ka daina damuwa.
Na lafiya. Kana tambaya kai ka san abin da ka ce mun kawai ka haɗa kai da kai da Kabiru kun je kusa da yarinyar ne.
Me kake nufi da wannan magana, Kabiru?
To dan me kai ka fita ka dawo, shi kuma ya fita?
Na fita na dawo, ya fita.
An ga maka ya ga mu
Ni kake ga wannan?
Ya ka shaƙe ni.
Ni kake ga wannan abu ne, Ibrahim?
Gaskiya ba.
Kake ga wannan magana?
Haba Alhaji, Alhaji, haba.
Abin da ke gaya mani ne? Tambaye shi ne gaya maka.
Dan me
Sai
ba
Na dawo. It means na sai da Umaira.
Haka magana ba ni fa na je na yi bincike akan yaron to ya samu lafiya. Tun aka yi ya je can gidan nata, ya ji labarin mijinta ba nan, ya je ya ɗauke ta ya gudu da ita, ko kuma a je a bincike ta a ƙauye wajen yan wata Sadiya.
To amma shi ne Ibrahim, za ka zo ka isa a cikin gida ba ka bincike dukkan irin
Da hankali ne.
Kuna faɗa ba za ku zauna ku fahimci.
Cewa ke 'yar adam ce kamar.
Ni bil'adama ce mana. A haɗi.
To, ke bil adama ce, to na ji ke bil adama ce. Na so ki bani tarihin rayuwarki.
A'a. Ka ji wannan ma. Wani tarihin rayuwa na bayan ga garinmu ni ga ƙauyen nan? Ba tare muke ba, kai ba tare muka tashi da kai ba.
To na ji, na ji, na san ki nan ne garin. Ina ne gidanku?
Kai ba ga gidan mu nan ba, ba gidan mu ɗaya da kai ba. Kai ba ɗan uwana ba ne ba.
To na gano ki. Yanzu na gano ki. So da abubuwan da suke wakana. Na so in gane inda abubuwan suka dosa. Don haka yanzu abin da nake so da ki, ina so ki tashi mu shiga ciki. Mu je mu yi alwala, mu yi sallah. Mu roƙi Allah ya biya mana dukkanin buƙatun abin da yake damu. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Ki tashi ki fara shiga cikin. Ikon Allah. Amma wannan yarinya ta shiga cikin zuciyata. Kuma na tabbatar daga Abba har Umma sun san ba zan taɓa kawo musu abin da zai cutar da su ba. Amma zan je in same su in musu bayani saboda yarinyar ta riga ta gama shiga cikin zuciya. Gaskiya ba zan iya rayuwa ba yarinyar nan ba.
Humaira, Humaira, ya Humaira. Ya Humaira, ki zo ni ma gani na zo. Soyayya za mu yo aure mai riba.
La la la.
Ya Humaira, ki zo gun masoyinki ne.
Soyayya za ku yi aure ne.
Eh, wasiƙa na yo aike da wuri ki buɗewa.
Na duba mai sona daga na yi karantawa.
Kin gane bayani na murya na tausawa.
Zancen ya ruɗa ne murna bai karewa.
Ya Humaira, ki zo gun masoyinki ne.
Soyayya za ku yi aure ne.
Eh, ta so ki ta kun so dan ni za ki burgewa.
Na yau kai dubawa kai na fi so in burgewa.
Kamshi ke shakawa in gwaza maki lasawa.
Sumar soyayya